Bismillahirrahmanirrahim. Nufin Allah. Babi na 46. Cikin nutsuwa take yin kalacin. Wayarta da ta ajiye akan cinyarta bayan ta sanya shi a silent, shine ta ji ya ɗan yi ƙugi, alamun shigowar saƙonni. Tana kammalawa ta nufo cikin falo inda Gwaggo ke zaune tana waya da Adnan Dukku. Ta sauke ganinta akan Najima tana faɗin, "Fita unguwa za mu yi yanzu Adnan, zuwa anjima sai ka sake kira na, ga Najmatu nan ta gama karyawa. Ka san ni na fi ganewa fita unguwa da safiya, ba sai rana ta yi ba." Ta yi shiru tana sauraron Edi daga ɓangarensa kafin ta sake faɗin, "Ka dai ji ka da iya shegen taka, yanzu ne sassafe 11 saura? Ni dai ka gaida min Hannatu, zuwa weekend ɗin ka zo min da saƙon. Ban kuma ce ka sanarwa kowa ba ka bani wani abu ba." Ta sake dakatawa tana wani haɗe fuska kamar yana gabanta. Ta sake faɗin, "To shikenan, Allah ya kai mu." Najima dai na sauraron Gwaggo da jin dariyar yadda take amsa wayar cike da ɗaga murya hankali kwance. Bata san me ya faɗi mata ba, sai ji ta yi Gwaggo ta ce, "A kai ma ɗan banzan kanka ne, baka da tausayin maraya tunda ka sanya ta kuka nan. Baka san abin har yau yana min ciwo ba. Amma dai an ci sa'a ta ce komai ya wuce, bata riƙe ka a ranta ba. Da ina za ka kai haƙƙi?" Dariyar da babu shiri ya kubce wa Najima tana jinjina dirama da rigima irin na Gwaggo. Ta ci gaba da sauraron wayar Gwaggo da shalilan nata, wanda ko kaɗan ba ta son jin ko da muryarsa ne, bare ganinsa. Domin har yau kalmar tsanar da ya furta mata ya kasa goguwa a cikin zuciyarta. Bata san me yasa sam Adnan Dukku bai yi mata ba. Duk iya haɗuwarsa da wannan kyawun nasa, ita a banza take kallonsa tunda ya riga ya rasa kyawun hali. Gwaggo na ajiye wayar ta dubi Najima cike da so tana faɗin, "Najimatu, yanzu Adamu zai kai mu cikin hayi yin wani barkar haihuwa na jikan aminiyata. Don haka maza ɗauko mayafi ki gani don ba zama za mu yi ba. Daga barkar za mu dawo gida abunmu." Najima ta amsa Gwaggo tana miƙewa ta nufi ɗaki domin ɗaukar mayafi. Hijab ta ɗauka a maimakon gyale saboda ko kaɗan bata fiye son fita da gyale ba saboda rashin sabo da yin hakan. Ta samu Gwaggo a tsaye ta ci babban gyale mai mugun kyau da tsada. Sai ƙyalli yake yi kamar yadda atamfar jikinta super mai golden ke ƙyalli. Gwaggo ta cire murya ta kira ta bawa tare da sanar da ita cewa za su fita. Ta kuma sanar da ita abin da za ta ɗaura na girkin rana ɗin. Tabawa ta yi musu a dawo lafiya, suka fito daga sashin zuwa parking space na gidan. Adamu suka samu har ya fito da motar Gwaggo da ake kai ta unguwa a cikin ya faka. Najima ta shiga front seat yayin da Gwaggo ta kame a baya tana amsa gaisuwar da Adamu direba ke mata. Suna fita daga gidan Najima ta kira Momi suka gaisa. Tana sanar da ita cewa sun fita unguwa da Gwaggo, idan sun dawo za ta shigo. Tana ajiye wayar kira na sake shigo mata da wannan private number ɗin da ta riga ta haddace su a kwanyarta, cewa Uncle Muhsin ne. Hakan ya sanya ta share kiran tana gode wa Allah da ya sanya wayar a silent take. Domin yadda yake ta jero kiran babu gajiya, tabbas da sai Gwaggo ta magantu. Amma yanzu da yake a silent wayar take, tana kuma kujerar baya ne, sai Najima ta ji ko a jikinta. Saƙo ya shigo bayan yayi ta kira ba ta ɗaga ba. Tana buɗe log ɗin ta haɗa duka text ɗin da suka shigo ta share su, tana jin matsanancin ɓacin rai a cikin zuciyarta. Bayan kwana 2, da misalin ƙarfe 3 na ranar Laraba, Najima ta fito daga ɓangaren Gwaggo domin zuwa ɓangaren su Nasrini. Tana sanye cikin wata doguwar rigar atamfa wanda aka yi wa ɗinkin fitted gown. Ta yafo madaidaicin gyale wanda ya rufe daga wuyanta zuwa ƙirjinta. Hadari ne a garin sosai don har an fara iska, alamun ruwan na dab da saukowa. Ta dinga taku cikin nutsuwa tana jin yadda iskar daminar ke kaɗa ta ta ko'ina. Cikin sanyayyen muryarta ta doka sallama daga bakin ƙofar shiga falon. Momi da wani baƙonta da suke zaune a cikin falon ta amsa sallaman Najima tare da bata izinin shigowa. Najima ta sanya kanta cikin falon, idanuwanta na sauka akan baƙon Momi da ke fesin ƙofar shigowa. Ta ɗauke kanta tana takawa a hankali zuwa cikin falon. Da ladabi ta gaida Momi da baƙon nata.
Tana tambayar Momi ko Nasirin ta dawo daga school ɗin. Momi ta bata amsa da cewa yanzu ba da jimawa ba ta shigo Najima, ga ta can a ɗaki, maybe wanka ta shiga. Najima sai ta wuce zuwa corridor. Tana ji jikinta na bata kallonta ake yi. Baƙon Momi da ya kasance cousin brother ɗinta. Ya dubi Momi bayan Najima ta ɓace wa ganinsa ya ce, "Anti Zainab, ina kuma kuka samu wannan black beauty ɗin? Ban taɓa ganin ta ba." Momi ta saki murmushi ta ce, "Aliyu kenan. Ta ina za ka ganta kana Katsina muna Kaduna? Kuma ka rabu da shigowa garin nema. Amma Najima ai ta ɗan kwana 2 da dawowa nan. Ita ce faɗiyar ƙanwar Kabir da ta rasu kuka zo gaisuwa wata ɗaya da kwanaki da suka wuce." Haɗaɗɗen guy ɗin da aka kira da Aliyu ya jinjina kai ya ce, "Allah sarki, gaskiya she's very beautiful aunty. Ko dai da ita za a yi ne?" Momi ta ɓalla masa harara ta ce, "Ka manta ne Aliyu, ni ba na son ruwan ido fa. Ina za ka kai Amnar da aka sanya muku rana da ita?" Aliyu da ya kasance kyakkyawan guy ma'abocin kyawu da cikar mazantaka. Ya murmusa yana duban Momi cikin ido ya ce, "Anti, wai da in haɗa biyun aure su rana guda." Momi ta aika masa da kuwa tana faɗin, "Ka ci gidanku Aliyu, ba da ni za a yi wannan kwaɓar ba. Najima sai na zaɓa na darje wanda zan baiwa ita." Aliyu da har cikin zuciyarsa ya fara jin ƙaunar Najima, sai ɗan ɓata fuska yana faɗin, "Gaskiya Anti Z, da ban fara ganin Amna ba, na ga wannan kyakkyawar black beauty ɗin ita zan zaɓa. Amma ko a yanzu idan za ta bani dama sai na kafa kaina zuwa ɗan nan da ɗan wani lokaci sai mu angwance da juna." Momi da ta san halin iya shegen Aliyu sai ta aika masa harara tana faɗin, "Babu wani dama da za ka samu Aliyu. Najma karatu za ta fara, admission za su jira yanzu tunda duk sun yi exam ɗin da aka yi. So aure ba yanzu ba sai ta yi nisa a karatunta ko da mijin zai zo. Sabida haka ma ka bar wannan maganar, kai dai ka ji da Amnarka." Aliyu ya saki murmushi yana ji tamkar a sake kiran masa Najima ya ƙare mata kallo. Cikin sanyin murya ya furta, "Gaskiya na ga alamar ba za ki bani wannan beauty ɗin ba Anti Zainab. Wannan irin ture ni da ake yi haka?" Momi dai dariya ta yi tana ɗauko masa zancen zuwansu Katsinan da za su yi ranar Sunday domin ƙanwarta da take autarsu ta haihu. Ranar Sunday ɗin za a yi bikin suna a can Katsinar inda take aure. Najima ba su san time ɗin da baƙon Momi ya tafi ba. Sun fito ne ita da Nasirini sun samu ya tafi. Suna zama kuma aka fara tsuga ruwa. Nasirin ta nufi kicin ta ɗebo musu samosa da kek da Momi ta yi ɗazu. Suna ɗan taɓa hira suna ci tare da Momi da ita ma take zaune. Ana raha da ita. Wayar Najima ce ta dinga haske alamar shigowar kira. Sai ta dago wayar tana ɗaura ganinta akan allon screen ɗin. Ganin private number ne sanya ta gane Uncle Musin mijin Anti Jidda ne. Kwanaki 2 kenan bai kira ba, bai kuma turo saƙo ba. Har ta fara murna tana tunanin ya ga rashin dacewar abin da yake yi ne ya daina kiran nata. Wani ɓacin rai ya lulluɓe zuciyarta da ganin kiran. Sai ta maida wayar ta kifa akan lap ɗinta. Suna ci gaba da hirarsu da su Nasirini. Tana jin alamun shigowar saƙo, amma bata yi yunƙurin ma dubawa ba. Ko da Nasirin ta tashi mai da plate ɗin da suka gama cin samosa. Sauri Najima ta yi ta goge saƙon da ya shigo ba tare da ta karanta ba. Sai da ruwan ya ɗauke tsaf suna tare da Nasirin suna hirarsu a nan falon Momi. Ita Momi ma har ta shige ciki ta bar su. Nabila ba ta nan, ba kuma a ranar ma za ta dawo ba. Ta je gidan wata ƙawar Momi da ke da ɗiya sa'arta za ta kwana a gidan. Nasirin ce ta rako Najima har ƙofar fita daga ɓangaren nasu tana faɗin, "Najima, yau dai ina ga za mu ce wa malam kada ya zo tunda Nabima ba ta nan. Mu huta na yau domin ni ma wani assignment zan yi zuwa dare." Najima ta jinjina kai ba don ta so su fara fashin karatun ba ta ce, "To shikenan sis. Ki kira shi da wuri kar ya riga ya zo kuma a ce ba za a fita ba. Kin ga hakan babu daɗi." Cike da gamsuwa Nasirin ta jinjina kai ta ce, "Haka ne. Bari na koma cikin gida yanzu zan kira shi." Daga haka Najima ta yi gaba tana jin sanyin garin na ratsa ta. Ta dinga tafiya a hankali cikin takunta mai cike da nutsuwa tamkar mai tsoron taka ƙasa. Ta kai tsakiyar compound ɗin gidan tana shirin karya kwanar isa ɓangaren su. Ta ji ƙarar buɗe gate da shigowar mota a guje. Haka kawai sai ta tsinci kanta da kallon side ɗin Ɓangaren gate da kuma parking space domin ganin ko waye. Manyan idanuwanta suka sauka akan ƙatuwar motar dodon nata, Edi Dukku, wanda ko kaɗan bata yi hasashen shi ne ba. Duk ga zatonta Daddy ne ya dawowar bazata da yakan shigo tsakiyar sati wani lokacin. Da wani sauri ta janye idanuwanta tana nufar ƙofar shiga ɓangaren su. Zuciyarta cike da takaicin zuwan nasa. Ta dinga tambayar kanta mai kuma ya zo yi cikin tsakiyar sati kamar daga sama haka. Tana shiga ta samu Gwaggo zaune tana cin kwaɗon latas da ta bawa ta yi musu. Ta dago manyan idanuwanta da su Edi Dukku suka gada ta ce, "Najmatu, ko kin ji ruwa?" Najima ta murmusa ta ce, "Aiko mun sha ruwa Gwaggo, don ma ya yi irin ɗaukewar gaba ɗayan nan bai yi naci ba." Gwaggo ta jinjina kai tana faɗin, "Aiko dai ni ma haka na ce, ga falatas ya ji ƙuli, idan za ki ci maza zo zauna mu cinye wannan tare." Gwaggo ta yi magana tana nuna Najima kwanon da take cin kwaɗon a ɗaki. Najima ta girgiza kai tana faɗin, "Gwaggo, na ƙoshi, sai dai ko zuwa anjima idan zan iya ci sai na ci." Tana kai ƙarshen magana ta yi saurin shigewa korido ta nufi ɗakinta. Domin ko kaɗan ba ta ƙaunar ya shigo ya same ta, bare har Gwaggo ta ji daɗin sanya ta yi masa wani abin. Edi Dukku kuwa yana fitowa daga motarsa. Bayan ya tsaya ya amsa call, direct ɓangaren Gwaggo ya nufo domin ya yi sabo da hakan. Baya taɓa shigowa gari ya nufi ko'ina ba tare da ya fara ganin gwaggon nasa ba. Sai ya gama zuba mata sangartar sannan zai nemi ɓangaren Momi. Da wani irin murmushi da zallan mamakin ganinsa kamar daga sama Gwaggo ta furta, "Lale da Adnanu na, kai ne haka kamar daga sama cikin tsakiyar sati haka?" Adnan Dukku ya ƙarasa ratsowa cikin falon yana zama kusa da Gwaggo ya ce, "Wallahi kuwa sweetie, ni ne. Rasuwa aka mana wani abokinmu ne da ke Badarawa. So shi ne fa na biyo jirgi kawai tunda na ci sa'a akwai mai zuwa Kaduna a yau. Wallahi na ji mutuwar Lawal Ali sosan gaske." Gwaggo ta saki salati cike da jimami ta ce, "Allah ya yi masa rahama, yana da mata dai ko?" Edi ya girgiza kai yana faɗin, "Bai yi aure ba Gwaggo. Ana dai magana auren nasa ne da wata, to gashi Allah bai nufa ba." Edi ya ƙare magana cike da alhini domin da gaske mutuwar abokin nasa ya taɓa shi matuƙa da gaske. Gwaggo ta sake yin salati ta ce, "To Allah ya yafe masa kurakuransa Adnanu. Ita rayuwa haka take, ba ta da tabbas. Shi yasa ake muku faɗa ku zama na kirki don Allah." Edi Dukku ya haɗe face yana duban kwaɗon latas ɗin da san baya son shi ya ce, "Allah ya shiryar da mu Gwaggo. Ki ji da ni, yunwa nake ji, ban ci abinci ba tun breakfast ɗin safe. Wai me ma kuka girka ne a nan? Ba dai wannan abun ba ne abincin." Yadda yake wani duban kwaɗon cike da yatsuna ya sanya Gwaggo ɓalla masa harara. Ta ce, "In ma shi ne shi ɗin ba abinci ba ne? Sarkin iya yi da kini bibi to dafadukan shinkafa ce da alayyahu na manja ta bawa ta yi. Kuma an saka kifi a ciki, kai kuma baka son kifi a girki. Ita kuma uwarka taliya suka yi, gashi can ya ji naman kaza idan shi za a zuba maka." Edi Dukku da kaf cikin abin da Gwaggo ta lissafa bai gana ci ba. Sai kyaɓe baki cike da zallar gajiya da yunwar da yake sakaɗan 'yan hanjinsa ya furta, "No, duka bana ci Gwaggo. Bari kawai na yi oda a restaurant. A kawo min nan da lokaci kaɗan." Yana maganar yana saka kiran layin gidan wani abinci mai kyau da tsada a nan Kaduna. Gwaggo ta taɓe baki tana faɗin, "Ɓarnar kuɗi dai, amma in ba haka ba da ka bari an girka maka abu mai sauƙi da za ka iya ci ai." Edi ya dube ta time ɗin da yake ba da odan abincin da za a aiko masa ya ce, "Ka ji min Gwaggo dai. Kafin a dafa item ya tafi, har gara in yi oda ɗin yanzu za ki ga ya iso." Gwaggo ta sake taɓe baki tana ci gaba da cin kwaɗonta ta ce, "Yaya Hanatin, cikin dai babu matsala dai ko?" Edi ya ɗan taɓe baki kafin ya ce, "Babu wani matsala, sai shegen ci da yake sanya ta tamkar mayya." Gwaggo ta gimtse dariyar da maganarsa ta bata ta ce, "Sai dai ko uban cikin ne mayan ba a sani ba." Adnan ya ɗan murmusa yana faɗin, "Ko ma dai menene Gwaggo, ni ne dai naki wanda baki da tamkarsa." Ta jinjina kai cike da ƙaunarsa ta ce, "Haka ne kam. Amma a yanzu ai na raba muku fadar kai da Najmatu marainiyar Allah." Sunan da Gwaggo ta faɗi kawai ya buga zuciyar Edi Dukku. Take black beauty face ɗinta ta haska cikin kwaryarsa. Ya saki ƙaramin tsaki yana sake ɗinke fuska ya ce, "Ke matsalata da ke kiran sunan wannan 'yar ƙauyen.
To ni dai gaskiya bana son hakan Gwaggo. Matsayina daban da nata daban a zuciyarki. In dai ba so kike na daina zuwa ma gurin ki duba ki ba. Gwaggo da tuni dama ta san halinsa da kishin tsiya akan ta ce tana yin wani bayan shi. Sai ta saki murmushi tana faɗin, "Yo, ai ba cewa na yi ta fi ka ba Adnanu. Cewa na yi ita ma ina ƙaunarta da tausayinta sosai kasancewar ta marainiya da ba ta da kowa sai mu." Edi ya sake taɓe baki ya ce, "To na ji, a bar zancen haka Gwaggo. Bari na samo plate da spoon a kicin kafin abincin ya iso." Ya yi maganar yana ƙoƙarin tashi tsaye, amma sai Gwaggo ta dakatar da shi ta hanyar faɗin, "Zauna, bari a kira Najima ta zo ta ɗauko. Kai da ka shigo a gajiye ga yunwa." Adnan sai ya koma ya zauna yana ɗan sake tamke face ya ce, "To shikenan sweetie na." Gwaggo ta buɗe murya ta dinga ƙwala Najima kira, ta yadda dole Najima ta jiyo kiran. Daga can ɗakin Inna Mairo, Najima da ke zaune bisa sofa tana bitan littattafan da ake koyar da su na addini. Sai ta fara jiyo kamar Gwaggo na kiranta. Sai ta ajiye littattafan hannunta tana sake kasa kunne. Ta jiyo tabbas ita ɗin Gwaggo ke kira. Bata kawo zuciyarta ya shigo ɓangaren ba, hakan yasa bata ɗauki mayafi ba don amsa kiran Gwaggon. Sai da ta kawo tsakiyar falon ƙamshin turaren Kirat Aventus da ya cika falon ya doki hancinta. Sai ta saci duban ɓangaren da ta bar Gwaggo a zaune. Idanuwanta ya sauka a kansu, suna zaune kusa da juna. Gwaggo ta riga ta hango ta, don haka babu damar ta juya ta ce za ta ɗauko wani mayafi. Hakanan ta ci gaba da takawa a hankali har ta isa wajen da su Gwaggon ke zaune. Cikin sanyin murya da takaicin zuwan Edi Dukku ya ƙara wa muryar rauni ta dubi Gwaggo ta ce, "Gwaggo gani. Ki yi haƙuri, ina bitan karatu ne kika kira. Wataƙila kin jima kina kiran ban jiyo ki ba." Gwaggo cike da ƙauna ta girgiza kai ta ce, "Kar ki damu Najimatu. Je ki ki wanko wa yayin ku plate da cokali. Sai ki haɗo masa da ruwan sanyi da lemo." Najima ta amsa wa Gwaggo tana nufin hanyar isa kicin ɗin. Ta ciri murya ta gaida shi. Bata kuma tsaya sauraron ya amsa ko bai amsa ba, ta yi gaba abinta. Edi Dukku ya raka ta da kallo ta gefen idanuwanta. Ta gefen idanuwansa. Sai ya saurin mai da dubansa bisa wayarsa yana amsa gaisuwa a ciki don kada Gwaggo ta yi ƙorafi. Cikin zuciyarsa yake jin wani abu na masa yawo. Wanda ya kasa gane wai kishin yarinyar yake don Gwaggo na tsananin santa ko kuwa tsanarta yake ji ne. Sunanta da bai taɓa jin mai irinsa ba yana natu a kwanyarsa. Yana sake jin wani abu na tsaya masa a zuci. Muryar Nasirini sak da yadda ta iya kiranta da Naj ya sake yi masa amsa kuwa a tsakar kansa. Sai ja ƙaramin tsaki yana jin wani takaici na lulluɓe zuciyarsa. Ya kai dubansa kan kiran da ke shigowa wayarsa, wanda yake kyautata zaton cewa oda ɗin da ya yi ne na abincin ya iso. Sai ya yi receiving call ɗin yana sanar da cewa za a fito yanzu a amsa. Ya yi cutting call ɗin yana miƙewa ya fice domin amso abincin. Tunda already ya tura musu da kuɗin komai ta waya. Najima ta fito kenan hannunta riƙe da plate da cokali, haɗe da bottle water da grape juice da ta ɗoro bisa tire. Edi Dukku kuma ya ratso cikin falon hannunsa ɗauke da ledar abincin da ya oda. Kusan a tare suka isa wajen da Gwaggo ke zaune, inda ta tabbatar nan zai zauna ta ajiye tire ɗin, tana ƙoƙarin miƙewa tsaye. Muryar Gwaggo ta doki kunnuwanta lokacin da take faɗin, "Tsaya ki ƙarasa ladarki Najimatu, amshi abincin ki juye masa cikin plate ɗin." Tamkar Najima za ta rushe da ihu, haka ta ji, sai dai babu yadda ta iya illa shanye damuwarta da ta yi. Ta dago manyan idanuwanta ta ɗaura a kansa. A karon farko da ta yi masa kallon kai tsaye irin haka. Ganin shi ma ita yake kallo sai ta yi saurin miƙa hannuwanta tana sauke idanuwanta ƙasa. Cikin siririyar muryar da ta sake yin can ƙasa ta furta, "Kawo a juye." Edi Dukku da sam ya kasa ɗauke ganinsa akan black beauty face ɗinta. Sai ya miƙa mata leda yana zama kusa da Gwaggo, tare da sakin ƙaramin tsakin jin haushin kansa da kansa da yake ji. Najima ta amsa ledar, saura kaɗan hannunta ya taɓa nasa. Ta yi sauran duban fuskarsa tana ji tamkar zuciyarta za ta yo waje saboda tsananin bugun da take mata. Wani matsiyacin kallo ya watsa mata yana sake ɗinke fuska kamar hadarin gabas. Sai ta ɗauke kanta tana ƙoƙarin fiddo fork ɗin abincin daga cikin ledar. Daddaɗan ƙamshin fried rice ne ya doki hancinta sosai, shinkafar ta yi kyau kamar yadda ta ji hanta da veggies. Ta juye cikin plate ɗin tana ɗaura jibgegiyar cinyar kaza a kai.
Ta tura plate ɗin zuwa gabansa, tana miƙewa a hankali domin barin wajen. Kamar daga sama ta jiyo muryarsa yana faɗin, "Fork zaki bani ba spoon ba." Najima ta tsaya cak, tana ji hawayen takaici na fara taruwan mata. Sai ta sake ɗaukar hanyar zuwa kicin ɗin don ɗauko masa fork ɗin. Cikin zuciyarta tana faɗin, "Mugu, me yasa tun farko da ka ji Gwaggo ta ce spoon baka ce fork ɗin ba? Sai da na yi wahalan ɗaukowa." Tana isa kicin ɗin, ta ɗauko fork ɗin ta fito. Sam ta manta da batun tsayawa ta ɗaurayo masa shi. Tana ku kawowa za ta ajiye masa, ya daka mata wani irin tsawa. Yana duban Gwaggo yake faɗin, "Gwaggo bata wanke ba fa za ta ajiye min. Wannan wace iriyar stupid girl ne wai haka?" Gwaggo ma tsawar ta daka masa tana faɗin, "Haba Adnanu, me haka? Dan kawai ta manta bata ɗaurayo ba shine abin daka mata wannan uwar tsawar? So nawa zan sanar da kai bana son hakan ne wai?" Najima dai tuni ta kai ƙofar kicin tana jin hawayen da take riƙewa na sakowa daga kuncinta. Time ɗin da ta dawo ta ajiye masa fork ɗin da ta ɗaurayo, da sassarfa ta nufa hanyar ɗakinta. Tana jiyo muryar Gwaggo na sake yi masa faɗa akan baƙaƙen halayyarsa. Ta zauna bisa sofa tana sauke ajiyar zuciya. Dukkanin jikinta na sake yin sanyi. Wani irin haushi da tsanarsa take ji mai girma a zuciyarta. Ganin zuciyarta na sake ɗaukar zafi da abin da ya yi mata, sai ta janyo book ɗin da take dubawa ta ci gaba da dubawa.
Mata tau, ga wata mallaka mai kwaɗo da allura. Ita wagga mai kwaɗo da allura da kun ji ta haka take, kak haka take. Namiji zai jin kawai an tsira mishi allura ga azzakarin shi. Kuma na rantse da Allah an kile shi kenan, ba shi ba wani zina. Ba shi ba zina. In mai zina ne bai yi, in marar zina ne kuma ƙarin shauƙin soyayya. In dai kika sa wanga abu da kika san kariya ne gare shi. Introduce ne ake yi, na rantse da Allah wanga shine ake tema kwaɗo da allura, haka yake kak. Ni ma mahalbi ne ke haɗa min shi. Magani ne sadidan. Ma'anar kwaɗo da allura ba kwaɗon ba ne a ciki koko allura, shi ma'anar kwaɗo da allura shi kwaɗon ne kawai ka kange namiji ba shi ba wata ɗiya mace balle ya haraka zina. Kin gane ko? Gyaran aure ne sai yadda ka yi in sha ma Allahu. Kuma in kika yi aiki da shi wallahi wallahi laminki ne namiji zai ƙara ji, zai ji laminki ke fiye da ma kin yi ƙarfin mace 10 a wajen shi. Na rantse da Allah in dai yayi aiki da shi da kwaɗo da allura, in ya tuna da ke sai ya ji kamar an tsikare shi ga azzakarin shi, tsananin jin daɗin ki sai ya saki miyau ga bakin shi. Kin gane shi sahaririyan mallaka ce, kuma akwai zaman lahiya tsakaninka da miji wanda ya ci sunan shi. Cikin ƴar kwalbar ga ƙarama nake sa maka shi, gashi cikin kwalbar gace nake sa maka shi, ba ni cika maka ita, rabi nake sa maka. Sau uku ka yi aiki da shi, in kana so ma in kan raga ka yadda. Magana ta ƙare. Ƙarshen magani wanga, ƙarshen magani ne, shine ake ce ma mai kwaɗo da allura. Ya tsiri miji ya kile namiji kak. Sauran bayani ma ba na gayin shi don huta wurin za a yi in sha ma Allahu. Wanga kak ne, kuma yadda kuka gane shi haka yake insha Allah. Allah ya ba mu sa'a. Wanda adda rabo ya sai, wanda bai da rabo kuma sai gani sai tsinka.
Sannan kuma magungunanmu ba a samu a kasuwa, sai dai kai oda daga wajenmu kai tsaye. Kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa da zarar ka yi oda. Don haka ga masu buƙatar wannan ingantaccen magani za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata, wato 081 42 80 0199, wato 08142800199.